Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullah. A masu kallon mu da sauraron, muna muku barka da shigowa wannan shiri namu, wanda a tsare-tsaren shiryenmu shine shiri na ƙarshe wanda muke gabatarwa a kan shirin da muka yi wa lakabi da Mu Inganta Azumi, wanda majalisar Jibu Social Media na ƙaramar hukumar Katagum ta saba ɗaukan nauyin gabatar muku tare da ɗaya daga cikin malamanmu, a malami a tsangayar nazari da bincike na Jami'ar Bayero da ke Kano, kuma mataimakin shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a nan karamar hukumar Katagum, wato Dr. Abbatu Umar. Dakta, muna maka barka da shigowa wannan shirin namu.
Malam Zahraddin, na gode.
Na a kamar yadda muka ayyana cewa insha Allah, kasancewar mun kusa mu fara, mun kusa kwana ɗaya ko biyu da za su zo mu gabatar da ibada na sallar Idi. A wannan ibada da muke gabatarwa ta sallar Idi, akwai abubuwa wanda shari'a take so musulmai su aikata, sannan kuma akwai abubuwa wanda shari'a ba ta so su musulmai su aikata. So za mu tattauna akan abubuwa wanda suka saba wa shari'a ne yayin bikin sallah, kamar bayyana tsaraici da mata suke, guje-guje da abubuwan hawa da sauran abubuwa da suka saba wa shari'a, musamman la'akari da yanayin yadda idan watan azumi mai alfarma ya zo, musulmai sukan ladaftu kuma sukan koma ga Allah su riƙe abubuwa na ibada. To amma da zaran an ce yau an fita a Ramadan, to sai ga gaba ɗaya mutane sun koma ɗabi'u, miyagun ɗabi'u. Wani ma musamman ma zan iya tunawa lokacin da muke makaranta, idan lokaci irin na Ramadan ya zo, za ka samu wasu sun goge waƙoƙin da suke wayoyinsu, sun tura tafsirai da sauransu. To haka kuma in aka ce a yau an fita a Ramadan, sai ka samu sun tura abubuwa da suke wanda suka saba wa shari'a. To amma kafin mu shiga shirin, da farko za mu so Dakta ɗan mana bayani ko shimfiɗa akan ladduba na sallar Idi a addinin Musulunci, abubuwan da ake yi yayin da aka ga wata, yadda ake shiryawa tafi masallacin Idi da abubuwan da ya kamata ya can. Dakta, za mu so ka ɗan mana takaitaccen bayani game da wayannan abubuwa.
Wa bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina sake miƙa godiya ga Allah Ta'ala wadda ya sake sada mu a cikin wannan shiri namu mai albarka na Mu Inganta Azuminmu, wadda ainihin ƙungiya ko kuma jama'a na social media da Jama'atu Izalatul Bidiya wa Iqamatus Sunna suke ɗaukan nauyi wajen yaɗa shi ga mutane. Na haka muna maraba lalai da wadda suke jin mu kuma suke ganin mu da masu sauraron mu ta kowace irin kafa. A da farko, kamar yadda muka sani, sallah ta Idi a sallah ce wadda aka shar'anta a shekara ta farko bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka zuwa Madina. Kuma malamai da dama suna ganin cewa sunna ce mu'akkada. Ciki akwai abin da Imam Nawawi yake faɗa, ya ce su a masaba su ta Shafi'iyya sun tafi akan cewa sunna ce mu'akkada. Haka Imam Malik akai ya tafi, haka jamahirul ulama da yawa daga cikin malamai akai suka tafi. Amma a Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, Allah jikin shi da rahama, yakan ce ita ainihin sallar Idi wajiba ce, kuma ba sunna ba, wajiba ce. To dai ala ayi halin, wato sallar Idi, ko sallar Idi karama ko sallar Idi babba, sallah ce wadda Musulunci ya shar'anta, kuma ana kwaɗaitar da musulmai da su fita su je su halarci wannan wajen sallah ɗin saboda falaloli da darajoji da ladaddaki da Musulunci ya bayyana ga duk wanda ya halarci wannan. Saboda daraja da falala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan ainihin ƙarfafa cewa hatta mata a yi umarce su su fita. Matan ba wai kowace mace ma, har wadda take jinin al'ada, kaga dai ba ta da tsarki, amma Musulunci ya ce ta fita ta je wurin. Sai Annabi ya ce me?
Yashhadna alkhaira, za su je su halarci alheri da kuma mai falala da addu'a ta musulmai. Kaga wannan yana kwatanta mana cewa ya kamata mu san matsayin wannan sallah, mu kuma ƙarfafa kanmu wajen zuwa. To a wannan lokaci ake wannan sallah. Ita wannan sallah ana yin ta daidai da lokacin da ake yin sallah ta walaha. Sallah walaha wani lokaci ake yi? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gwada mana irin lokacin da ake yin sallah ta walaha. Annabi ya kira sallar walaha da mai salatul awwabin. Yace salatul awwabin hina tarmisul fisal. Ana yin ta ne lokacin da 'yan ƙananan raƙuma suka fara jin zafin ƙasa. Misali rairayi, tunda yawanci raƙuma a gurin sahara suke, to akwai 'yan ƙanana gwiwoyinsu haka akwai gashi, wannan yana gwada maka masu jima da aihuwa ba. To lokacin da in sun sa gwiwarsu a cikin yashi za su ji zafi, to lokaci ake sallar walaha. Idan za mu yi kiyasinta da lokaci, sai a ce kawai misalin 7:30 zuwa 8, saboda a wannan lokaci a wuraren da suke da sahara ai rana ta jima da bayyana, ta ma yi fara yashin da yake wajen ya fara ɗaukan wannan ɗumin ranar. Da haka 'ya'yan in sun je sun tsuguna sai su ji mai, sai su ji zafin wannan yashin. To da haka sai a wannan lokaci ake yin wannan sallah ta ainihin idi. Kuma malaman musulunci sun gwada mana cewa wannan sallah tana da laduba da ake so mutum ya kiyaye. To daga cikin ladabi aka ce idan misali yau aka ce an ga wata, to ya halatta tun daga yau ɗin har gari ya waye mutum ya dinga kabbara. Hadisi ingantacce ya tabbatar da haka. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar. Kai ta yinsa har gari ya waye, har kuma a tafi masallacin idi har a dawo. Baya daga cikin ladabi da aka karantar. Kuma wannan gaba ita ce gaba da shari'a ta ce ya halatta mutum ya ɗaga murya da zikiri, mana ka yi shi a fili yawa. Amma in ba irin wayannan lokuta ba, babu inda aka ce mutum ya ɗaga muryarsa don yin zikiri, kamar yadda za ga waɗansu suna ɗaga suna cewa suna bugin ƙirjinsu suna kaza kaza, babu yadda aka bayyana irin wannan. Amma a irin wayannan lokuta da irin wayannan gurare, musulunci ya halatta ka ɗaga muryanka. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda hadisi daga Abu Huraira da hadisi daga Abdullahi dan Umar, sukan shiga har kasuwa, su yi yawo cikin kasuwa suna yin kabarbari, suna ɗaga murya a irin wayannan lokuta ɗin. So a cikin ga ya kamata mu san wayannan ainihin mai irin wayannan laduba ɗin. To yana daga cikin ladabi da malamai suka ainihin jawo hankalin duk wanda zai je wajen sallah ɗin. Na farko aka ce istihbabul iktisal, an so wanda zai sallar idi yayi wanka. Wanka ba na jin daɗi ba, wanka na shari'a, wanka don zuwa sallar idi ɗin. Shi wannan wanka siffarsa ɗaya ne da wankan juma'a, siffarsa ɗaya ne da wankan janaba. Abin da ya bambanta su menene? Niyya. Abin da ya bambanta su niyya. To an so daga cikin ladabin mutum ya yi wanka, wanka na shari'a. Da ka kar ka zauna ba ka yi wanka ba, kuma ka tanadi ruwanka a lokacin da ya dace. Kar sai lokaci ya ƙure ka zo kana ta fagan-fagan wajen neman ruwa. Ba a son wannan. Ana so hatta ruwan da za ka yi amfani da shi ka tanade shi. Ladabi na biyu, bayan ka yi wanka ana son a taɗayyub. Mai taɗayyub shine abubuwa biyu ne ƙarƙashin wannan. Na farko shine ka samu kaya mai kyau ka saka. Lokacin sallah ƙarama ko babba, mutane suna da al'adan ɗinka sabon kaya.
To ana so ka sa sabon kaya in kana da hali. Ka sa sabon kaya, kuma in za ka saka ka tuna abin da aka koyar da kai na irin addu'o'i na sanya sabbin tufafi. In kuma ba ka da sabon kaya, ba laifi ka wanke tsofan kayan, ka masu wanki mai kyau ya fita. Shi ma akwai addu'an da ake yi idan ka sa tufafinka wanda yake ba sabo ba. So ashe kun ga akwai buƙatar musulmi ya yi shiri don wannan. Sannan taɗayyub yana iya ɗaukan ma'ana ta biyu, shine sanya turare. Bayan ka sanya tufafi mai kyau, kuma ana buƙatar ka sanya turare a jikinka mai ƙanshi wadda za ka yi amfani da shi. Da fatan fahimta. Sannan yana daga cikin abin da ake so a ƙaramar sallah shine mai salatul fitri ko ta ke kira ƙaramar sallah, sallar da za a yi bayan an gama azumi. To a wannan daga cikin ladabi da aka koyar, ana so mutum ya ci abinci gabanin ya je masallacin idi. Na fatan fahimta. Yau ba a so mutum ya fita bai ci abinci ba. Amma idan a babbar sallah ce, ita ce sallar idi don layya, to wannan kuma an sunnantawa mai tafiya kar ya ci komi sai ya dawo. Idan yana da halin yin yanka, ya bari sai an yanka abin yankansa sannan ya ci wani abu daga ciki, sai ya ɗauki wani abu ya gasa ya ci, sai ya karya azuminsa da wannan. Sannan yana daga cikin ladabi da aka koyar, idan mutum zai tafi masallacin idi ya bi ta hanya daban, idan zai dawo ya dawo ta wata hanya. Sannan kuma kamar da na faɗa, an ladabtar da mu mu fita da azkar da zikiri. Zikiri alanan an fi son yawan kabbara, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Na so mutum ya yi irin waɗannan abubuwa. Sannan kuma musulunci ya halatta wa mutum mai abubuwa da dama yin bukukuwa. Bukukuwan sallah ba haramta wa mutane ba. Ana so mutane su fito su yi bukukuwan sallah, saboda abin da ya faru zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ranar sallah annabi ya zo ya ɗauki Aisha, a wani ruwayan an ce ya ɗora ta kan kafaɗarsa, a wani ruwayan an ce a'a, ya mata shamaki ta biyo ta bayansa ta leƙa cewa tana kallon masu mai bukukuwan sallah. To wannan sai ke gwada mana za a bai wa mata dama su fito su yi kallon bukukuwan sallah, ba haramun ba ne. Sai dai abin da ake so a kiyaye tabarruji. Menene tabarruji? Kada mata su fito da tsaraici, kar su bayyana ado, kar su bayyana dukkan gurin da shari'a ta ce ba a bayyanawa, kar su sa tufafin da zai bayyana jikinsu. To haka kuma matan da aka ce ya halatta su je filin idi, su ma a kiyaye irin tufafin da za su saka. Da yawa za ka ga yanzu mu za mu ba da kuɗi a wai 'ya'yanmu mata da 'yan mata da matan aure fulawoyi, kuma ba za a ba su cewa su rufe waɗannan fulawoyin ba. Sannan tufafin da za su saka za a ga ba ma bai da alaƙa da abin da ake kira hijabi. To wajibi ne duk wanda zai fitar da 'yarsa ko matarsa ko wata mata da take ƙarƙashinsa, to ya tabbatar da cewa ta yi shiga irin yadda shari'a ta ce. Hijabin da za ta sa ya tabbata hijabi ne. Me yake tabbatar da hijabi? Hijabi malamai sun ce da sifofi aƙalla guda bakwai. To dole ya cika wannan sifofin. Suka ce kar ya zama ado ne, ya zama ya suturce jikin mace, kar ya zama mai lafe-lafe, ya zama mai kauri. Ina fatan fahimta. To kar ko iya wa'annan guda hudun muka tsaya, za ga da yawa matanmu hijabinsu bai suturce su, domin baya jan ƙasa. Ana so bayan ya rufe ya zama zai ja ƙasa kamar zira'i ɗaya.
Shi sa mata a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka zo da tambaya wajen manzon Allah, suka ce ya Rasulallah, Allah ya yi umarni da mu sanya hijabi, kuma hijabin nan kusan kamu guda yana jan ƙasa, to yaya batun tsarkinsa? Tunda za mu ja shi ya hau gun da yake mai najasa, za mu ja shi ya hau gun da yake bayi da mai tsarki ne, to ya za mu tsarkake shi? Shi ne sai annabi ya ce musu, ai in kuka ja shi ta waje mai najasa kuka wuce, sai kuka zo kuka bi gun da ba najasa kuka ja shi ta kai, ya tsarkake shi.
Na'am.
Kuma wannan zai karantar da mu wani abu mai shari'a ba ra'ayi ba ne. Ina fatan fahimta.
Na'am.
Shari'a abin da aka tabbatar shine shari'a, abin da aka kore ba shi ne shari'a ba. Sannan kuma a shari'a babu ra'ayi. Inda ra'ayi ne kaga sai a ce sai an wanke ko? To amma wanda aka turo shi da shari'a ya koya wa mutane shari'a, shi ya tabbatar da haka. Da haka duk wanda zai ce maka ai akwai kazanta, ai shari'a ta ce tsarkinsa a taɓa gun da bai da najasa, wannan ya tsarkake shi. Su da haka a tabbatar da irin shigar da mata za su yi ta zama shiga ce ta musulunci.
Na'am.
Sannan in sun je wajen a kiyaye ikhtila, shine cuɗanya tsakanin maza da mata.
Na'am.
In an je filin idi ɗin, mata a kai su can gefe. Sannan a kan ladabtar da mata waɗanda ya halatta musu je filin idi ɗin amma sallah ba ta halatta a gare su ba. Su yi mai kenan? Sai su koma can gefe, ba ruwansu da zuwa su shiga cikin wajen da ake gabatar da sallah ɗin. Sannan yana daga cikin ladabi, idan mutum ya je masallacin idi don yin sallar idi, idan ya je masallacin kawai zuwa zai iya zauna. In ka zo gun sallah kawai zama za ka yi, ba a nafila. Saboda haka yana daga cikin ladabi, in ka zo ba a yin nafila a sallar idi, kawai in ka zo zama za ka yi.
Na'am.
In ka zauna an so ka yi zikiri, wayannan kabarbarin da ake yi babu laifi ka ci gaba da aiwatar da su.
Na'am.
Ci Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, ko kuma subhanallahi wa bihamdi bukuratan wa asila.
Na'am. Dakta, na'am.
Duka wayannan za ka iya yin su. Na'am.
A jawabanka ka yi bayani game da abubuwan da suka saɓa shari'a, wanda mafi akasari kafin rinjayar da bayananka akan yadda mata suke bayyana tsiraici. To mazan mata nasu ɓangaren akwai ababen da suke yi. Misali, ɗaya daga cikin abubuwan da malamai suke karantarwa cewa ɗaya daga cikin hikima na yin biki lokacin idi yana da alaƙa da nuna wayanda ba musulmai ba cewa musamman lokacin da ake yaƙe-yaƙe ana nuna musu cewa fa duk da musulmai sun yi azumi na wata guda, still suna nan da lafiyansu.
Na'am.
So wannan abun sai sa ya zamanto cewa ya samo asali cewa lokacin bikin idi ana abubuwa na wasanni wanda suke nuna jarumta, wanda wayannan abubuwan ya sa yanzu yawanci daga cikin fadodinmu na sarauta za a gani suna wasa da dawaki da abubuwa makamantansu, wanda abubuwa ne wanda suke nuna ƙarfi na musulmai da yawansu da ƙoshin lafiyansu. To matasanmu a yanzu saɓanin haka suke yi. A ranar sallah sukan mai shi rana ne na bolo-bolo da mashin, ka ji an kaɗi wane, wane ya mutu da sauransu. Yawanci maza suna yin irin wayannan. Inda a ce za a nemo wani ɗan Road safety ya ba da statistics na irin hatsarurruka da ake a lokacin sallah da mace-mace, to abu ne mai yawa.
Na'am. Na'am.
So yana ɗaya daga cikin abubuwa wayanda ya kamata ya tsokaci a kansu wanda suka saɓa wa shari'a. Shekarun baya na yi sallah a Bauchi wata shekara da aka yi wani aka samu saɓanin fahimta tsakanin wasu masu bikin sallah, irin masu hawa dokin nan, asibiti har ƙasa sai da aka kwantar da mutane. Kaga an sari soja, an sari folis, an ji wa mutane rauni, an kashe wasu. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata a ji hankalin matasa a kai.
Na ladabi na tuƙi da yanayin yadda ya kamata mutane su.
Gaskiya ne. To shi addinin Musulunci ai kamar yadda kowa ya sani, abu ne wanda ya bai hana abin da Musulunci ya zo ya tabbatar da shi ba. Mana duk abin da Musulunci ya halatta, to addinin Musulunci baya korewa, sai dai yakan gindaya dokoki domin waɗannan dokokin su sa ɗan adam ya kiyaye kansa, ya kiyaye al'umma, ya kiyaye kuma addinin. To yana daga cikin ladabi da Musulunci ya koyar da mu shine kada ka cutar da mutane dan za ka yi mai wani abu na biki ko wani abu na wani abin da kake yi wadda Musulunci ya halatta maka. To shi sa sai Musulunci ya koyar wayancan abubuwa da ka ambata na irin abin da Musulunci ya sa ya halatta yin bukukuwa, musamman irin na ranar sallah, don a gwada ƙarfin Musulunci da yanayin mai kwarjini na musulmai da sauran abin da ya kama da haka. Wannan haka ne. To amma shi ko Musulunci sai ya zo ya ce lokacin da kake gwada wa mutane irin daraja da falala da ɗaukaka da Allah ya yi wa addininka da kai kanka, sai aka ce kuma karka cutar. Karka cutar. Da haka sai aka tsara wajen tafiya ga yadda Musulunci ya ce ka tafi. Don za ka yi biki, ga yadda Musulunci ya tsara ka yi biki. Ai bukukuwan sallah ya an yadda ana ya halatta a zo a hawa dawaki, a yi ainihin mai abin da ake kira duffi. Akwai wani nau'in kiɗa da ake kiransa dundufa a ƙasar Hausa, amma ana kiran shi, Larabawa suna kiransa duffa ko duffe. To wannan duk ya halatta mutane su saurara, su ji, su je su yi kallo, su gani, babu laifi. To amma in ya wuce wannan, ya ƙetare shari'a. Ina fata mun fahimta. So in ya wuce shari'a kuma, to mutum kuma ya saba wa Allah. To a lokacin da zaka nuna jin daɗinka da farin cikinka, to so ake yi nuna farin ciki da jin daɗi ya zama yana bin shari'a, kar ya wuce wajen shari'a. Kuma wanda zai bikin sallah da abubuwan da aka haramta, to ya kaga wannan ya gwada alama ce malamai suke cewa kamar azumin mutum ba a karɓa ba. Don sun ce yana daga cikin abin da zai nusar da kai cewa ayyukan da ka yi a lokacin azumi Allah ya karɓa, shine bayan watan ya wuce a ga ka ci gaba da aiwatar da su. To wata daga fitarsa da kwana ɗaya sai a ga kuma ka dawo da ayyukan barna. A cikin watan azumi ka koyi ladabi. Ɗaya daga cikin ladabin da mutane suka koya shine zama cikakkun masu hankali. Ba za ka ga mutum yana hauka ba. To sai ka hau mashin kana gudu ɓayar ɓayar har ka zo ka kaɗa mutane, kenan baka da hankali. Wannan makaranta da ka koya ta hankali, sai a ce baka koyi hankali ba. Sannan abu na biyu, Musulunci ya ce shi musulmi ko ina yake yana tafiya haunan, cikin nutsuwa ne. Cikin nutsuwa yake tafiya. To lokacin da ya ga musulmi an haɗa hidimar azumi wanda ana so a same shi da nutsuwa, sai aka samu ya hau abun hawa yana guje-guje da shi a cikin gari, ya gwada bai da nutsuwa, kenan bai samu wannan darasin ba. Wannan darasi bai shiga ba, kuma bai zama yana da siffa ta mutanen ƙwarai ba. Allah ya ce ibadur rahmanin ladina yamshuna alal ardi haunan wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Sai zama da duk wannan babu shi, bai da shi. Su kaga ya kamata wanda duk zai bikin sallah ya tuno cewa a cikin watan Ramadan wata ne kamar makaranta, ya koyi abubuwa masu yawa a ciki wadda suke tabbatar da nutsuwa da amintuwar mutum. To lokacin da mutum ya kasa yin abin da ya dace a lokacin da ya zo zai nuna murna, to kaga ya karantar da mutane cewa bai koyi komai ba a watan Ramadan. Kuma alama ce ta cewa anya an karɓi aikinsa, anya an karɓi abin da ya yi. Domin an karɓi ayyukanka, ai kenan ɗabi'unka sun canja. To sai aka samu babu canjin ɗabi'a, kaga kenan akwai alama ta tambaya. Sannan ko mutanen ƙwarai ba a ganin su cikin abin da shari'a ta haramta musu. To da haka sai dai kawai Don tambihi da gargaɗi, ya kamata mu sani wadda ya je masallacin idi ko wadda zai yi bikin sallah ya yi, ya halatta yin bikin sallah, amma ya tuno da mai shari'a ta ce, mai aka ce a shari'a. Duk abin da shari'a ta ce to iya nan za ka tsaya, kar ka wuce. Ya halatta ka sa tufafi mai kyau, ya halatta ka sanya turare, ya halatta ka hau abin hawa ka tafi ziyarce-ziyarce, amma a lokacin da za ka hau abin hawa kar ka yi mai guje-gujen da za a gani a ce a wane ku yana da hankali, wane ku ya san me yake yi, kar a ganka da wannan. Sannan wasu musamman ma matasa, kamar yadda ka faɗa, wasu yanzu an zo bikin sallah cikin ma saɓon Allah za su yi, don sun tara kuɗi za su je su yi fati.
Sosai ma.
Kai da ka haɗa ibada, mai haɗa ka da yin fati? Ba laifi ka ce mu haɗa kuɗi mu yi walima, mu tara kuɗi mu sayi abin da ba za mu iya ci ba mutum shi ɗaya. Amma in kuka tara kuɗi ko uku ko huɗu, za ku iya tara kuɗi da za ku ci wani abu mai kyau, ku sha wani abu mai kyau, ku samu wani waje da za ku je ku zauna wanda za ku nutsu a wajen, babu laifi. Muna ganin irin wannan a social media, ƙasashen Larabawa sukan yi irin wannan, a shirya wani liyafa don nuna murna na wannan ranar bikin, a je a samu wani gurin lambu ko wani jeji, a je a shiga a zauna a ci abinci, a gode wa Allah bisa wa'annan abubuwa ɗin. Wannan kuma abubuwa ne da dama ya kamata musulmi ya aiwatar da su. To amma irin guje-guje da sauransu, wannan musulunci ya yi tsawa. Kuma muna jawo hankalin 'yan uwa cewa mai lallai mutum ya zo zai bikin sallah to ya ƙoƙarin yi bisa abin da shari'a ta halatta masa. Sannan ya kiyaye cin mutuncin mutane, ya kiyaye cutar da mutane, ya kiyaye saɓa wa shari'a a lokacin da yake wa'annan bukukuwan, ya yi ƙoƙarin ladabtar da kansa bisa abubuwan da shari'a ta ladabtar da shi. Shine irin abubuwan da muka lissafa.
To, Dakta, kusan lokaci yana hararan mu.
Na'am.
Amma daga a ɗan minti 2 za mu so kaɗan mana takaitaccen tambihi da jan hankali ga mutanen da suke bauta a Ramadan kuma suke watsi da haka a wajen Ramadan. Kasancewar yanzu gashi nan Ramadan yana na dab da fita, nan da kwana 3 masallacin da ya saba cika in ka je ka za ka ga sahu ɗaya biyu. Masallacin da in ka je ka 24 hours ana karatun Kur'ani, in ka shiga ba za ka ga kowa ba. Duk irin wayannan abubuwan. Kuma musamman kasancewar abin da ƙarshen mutum ya zamanto cewa ya fi alaƙa da rayuwansa.
Na'am.
Musamman cewa muna Ramadan wata ne daga cikin watanni 12. A cikin watanni 12 Ramadan guda ɗaya ne. To ka gani akwai yiwuwar ka mutu a watan da ba na Ramadan ba.
Gaskiya ne.
Abu mafi rinjaye shine ka mutu a wata 11 da ba ɗaya ba, shi ya fi kusanci. To amma kuma mutane kawai suna takaitawa da ba da muhimmanci a ibada a yashi watan Ramadan.
To shi musulunci malamai suka ce kar mutum ya zama irin mutanen da ake kiran su ar-ramadaniyun.
Na'am.
Su waye ar-ramadaniyun? Su ne alladhina la ya'buduna Allah illa fi Ramadan. Su ne wanda ba sa bautar Allah sai a cikin watan Ramadan. Idan watan Ramadan ya fita, dukkan wani ƙoƙari nasu na addini da ibada da sauran al'amura sai ga yayi ƙasa. To ba a son musulmi ya zama haka. So ake musulmi kullum rayuwarsa ta zamana cikin bautar Allah ne da kiyaye dokokin Allah. Kuma kamar yadda kaɗan yi ishara ko tsokaci cewa ai ɗan adam bai san lokacin da ajali zai zo masa ba. Zai iya zuwa a cikin watan Ramadan, zai iya zuwa a wajen watan Ramadan. To yadda kai ƙoƙari kai ta ibada a cikin watan Ramadan, haka ake so ya zamana tarbiyyar da ka samu a watan Ramadan ta bi jikinka har ya zamana a wajen watan Ramadan ma kana kiyaye wa'annan abubuwa ɗin. Da haka ana so musulmi ya zama mai ƙoƙari wajen kiyaye wa'annan al'amura ɗin da ya koya. Kamar yadda aka in za mu fitar da su, kamar yawan karatun Alkur'ani, kamar yawan zikiri.
Bayero da ke Kano Dr. Abat Umar, kuma mataimakin shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na ƙaramar hukumar Katagum. Malam, sai a mana addu'a.
To, ai addu'a da za mu yi shine muna roƙon Allah Ta'ala ya sanya muna cikin wadda Allah ya ‘yanta su a wannan wata. Sannan muna roƙon Allah ya gafarta mana. Muna roƙon Allah ya amsa dukkan abin da muka yi tun daga azuminmu da sallolinmu da itikafinmu da ainihin addu'o'inmu da sauran ayyukan da muka gabatar. Muna roƙon Allah ya karɓa mana. Sannan muna addu'a a ƙasarmu mai albarka, Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya azurta ta da shugabanni masu jin tausayin al'umma, masu wadata a cikin zukatansu, wadda za su kawo da idanunsu a dukiyoyin al'umma don su samu damar yi wa al'umma aikin da ya dace. So muna addu'a a malumanmu da sauran duk wadda yake da ainihin ta cewa cikin wannan tafiya ta baki ɗaya. Sannan ina addu'a ta musamman a majalisa ta social media Katagum Local Government, yadda suka bani dama muka yi wannan dogon lokaci ana wannan hirarraki da mu na karantar da al'umma gwargwadon abin da Allah ya sanar da mu. To tun daga ranar da muka fara har yau da muka zo ƙarshe, abin da na faɗa wadda ya muwafuka da shari'a, Allah ya ba mu ladansa. Wadda na faɗa ya zama ba daidai ba ne ko kuskuren fahimta ne, to Allah ya yafe mana baki ɗaya, da ni da waɗanda suka gani ko suka saurara duka Allah ya yafe mana. Muna addu'a Allah ya gafarta mana zunubanmu, Allah ya sa muna cikin waɗanda aka yi musu gafara a cikin wannan watan. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.